Duk wanda yake kallon al'amuran da suka faru, musamman daga shekaran jiya, kwana 3 baya, a duniyar musulunci, musamman a Middle East, zai ga al'amura, abubuwan ban takaici, abubuwan ban haushi, al'amuran da za su iya sa duk wani mutum musulmi mai kishin addini ya yi kukan jini a cikin zuciyarsa. Ka duba ka ga halin da yawan musulmai suke fama a cikin zirin Gaza. Isra'ila yau shekara 1.5 ta yi tana lugudan wuta a zirin Gaza. Babu wani gini da zaka ce wanda ya tsira a zirin Gaza, komai ta ruguza. Ta ruguza gidaje, ta ruguza makarantu, ta ruguza jami'o'i, ta ruguza asibitoci, ta ruguza kasuwanni, duk wani abin more rayuwa ta ruguza, har tituna zuwa take tana ɓamɓare tituna saboda kar 'yan musulmi su amfani da su a zirin Gaza. Ta kashe mutane sun fi 60,000 zuwa 78, abinda ake kaddamta su kashe kenan. Ta rugurguza duk wani al'amari wanda duk wani abin da kasan musulmi za su yi amfani da shi. Wanda aka jikkata ko ba adadi, sama da 170,000 wanda aka jikkata. Ta rufe garin kirif, ba wani abin da ke shiga, la abinci, wala ruwa, wala magani, wala dukkan wani abin more rayuwa. Isra'ila ta rufe garin kirif. Yunwa ta kai maka ga mutum yana ɗaura dutse a cikin sa. Wallahi abin da makaranta tarihi, wallahi zai na faru a zirin Gaza. Kaga mutum maji ƙarfi yana yanke jiki yana faɗuwa saboda tsananin yunwa. Yara ƙananu suna ihu suna mutuwa saboda yunwa. Mata da tsofaffi suna mutuwa saboda yunwa. Ana cikin wannan yanayi wanda kamata mu ga duniyar musulunci gaba ɗaya, ƙasashen musulmai da muke da sojan 57, a ce su haɗu su ce wa Isra'ila, hirɗinki, ki dakata. Wannan shine abin da ya dace, abin da muke jira daga cikin shugabanninmu na musulmai. Amma abun takaici, abun ban haushi, sai ga shugaban ƙasan Amerika, tun farkon dawansa wannan gwamnati na karo na biyu, aka tambaye shi, wai kai yanzu wace ƙasa zaka fara kai wa ziyara bayan ka dawo a matsayin sabon shugaban ƙasar Amerika? Sai ce a wancan tenuwar tasa Saudiya ya fara zuwa. Saboda me? Ƙasar Saudiya ta ba shi kuɗi dala biliyan 450. Ya ce a yanzu bayan za su iya ba da irin makamancin wannan kuɗin, ba inda zan fara fita daga Amerika da kai ziyara sai ƙasar Saudiya. Yana faɗan haka sai wannan yaron wanda munafinci ya ci zuciyarsa, wanda yake jin haushin musulunci, ya tsani addinin musulunci, shine yariman Saudiya na yanzu, Muhammad bin Salman, Allah ya nuna mana aya kansa. Ya fito yake cewa ai su a shirye suke da su yi deal da Amerika na dala biliyan 600. Trump ya nemi nawa? Dala biliyan 450 zuwa dala biliyan 500. Shi ya ce mu a shirye muke mu ba da dala biliyan 600. Trump sai ya fito, sai ya ƙara dawa, ya ce a zai kira shi wannan sarkin ya nemi cewa deal ɗin nan ya kai dala tiriliyan 1. Ta ya tarar da wawa ko ya kira shi, kuma ƙarshe abin da ake faɗa kusan ya samu wannan abin da ke so. Don haka a kwana 3 baya Trump ya taso da ƙasar Amerika, bayan da ya tsaya sai ƙasar Saudiya. Wannan kuɗin dala biliyan 600, ka san girman wannan kuɗin kuwa? Najeriya gaba ɗaya budget ɗinmu nawa ne? Baya fin shekarun baya na san baya fin dala biliyan 35 a shekara. Gaba ɗaya kuɗin da Saudi Najeriya take da shi a bankin lamunin duniya, ban ce ya haura dala biliyan 40 ba ko dala biliyan 50. Gaba ɗaya abin da ƙasar Najeriya, ka duba arzikin da Najeriya take da shi, amma a ce a ɗauko wannan kuɗin dala biliyan 600 a bawa Trump, wanda Trump ɗin nan kowa ya san yadda ya tsani musulunci da musulmai, kowa ya san shi ya tsaya wa Netanyahu a wannan ta'addancin da yake, kowa ya san Amurka suke biyan kuɗin da ake kashe 'yan uwanmu, bama bamai da makaman da ake sana'anta duk daga Amurka suke zuwa, wanda ake kashe mu a zirin Gaza. To kaga yanzu saboda sun shiga matsatsi na matsalan kuɗi, saboda wannan yaƙin ya sa sun kashe kuɗi na fitan hankali, kuma yaƙin ya karewa. To gashi Saudiya ta take biyan kuɗin wannan yaƙin da ake. Lil asaf, garin da aka gawar manzon Allah take wannan garin, garin da aka saukar da Alƙur'ani, garin da musulunci a nan ya fara. Abun takaici, yau ga 'yan musulmai ana kashewa. Wannan kuɗin mu muke ɗauka muke biya, Yahudawa suke mana ta'addanci. Ya je a yan awanni kaɗan ya dawo da dala biliyan 600. Ya tsallaka ƙasan Qatar. Abun takaici, ita ma sai ga abun da aka bayyana a lokaci ɗaya suna zaune da shugaban ƙasan Qatar.
Shi ma an yi signing na agreement na wajen dala biliyan 200 a ƙasan Qatar. Kalle ta, wacce ko anguwa ɗaya ba take a Kano. Daga nan ya tsallaka ƙasan Imarat, gidan sharri kenan, ƙasan Dubai. Nan ma ya je signing agreement na wanda Allah kalla ana magana da ganin zuwa shekara 10 za su sanya hannun jari a ƙasan Amerika na dala triliyan 1 da naira da dala biliyan 400, dala triliyan 1 da dala biliyan 400, ƙasan Dubai. Ga bidiyon, kowa yana kallo. Ana magana ɗan wannan yawon da ya yi ya koma da sama da dala triliyan 2. Balma wata majiyar tana magana agreement ɗin ai ya ma fi haka, ya ma kai na dala biliyan, ya kai na dala triliyan 4, mana dala biliyan 400 kenan. Dukiyar mu ta musulmai. Ka duba ƙasashen musulmai da suke mutuwa da yunwa. Kalli abin da yake faruwa a ƙasan Somal na yunwa da fatara. Kalli abin da yake faruwa a ƙasan Sudan na yaƙi da halin ni'yasu, mutane suna mutuwa da yunwa. Kalli zirin Gaza, kalli na arewacin Najeriya, kalli Nijar, kalli ƙasashen musulmi suke fama da fatara, talauci. Wannan kuɗin da za a ɗauko 1% ɗin wannan kuɗin aka mana, wataƙila su matsalolin sun warware. Amma an ɗauki wannan kuɗin an miƙa wa maƙiya Allah domin su ci gaba da kashe mu. Shi yasa addinin na Allah ne. Wallahi in dan waɗannan shugabannin ne ko, na rantse da Allah, da a ce musulunci abu ne mai rai, da an yanka musuluncin an binne sun huta, saboda ba sa ƙaunar shi, ba sa san shi, sun tsani musulunci da musulmi. Amma lil asaf Allah ya jartun sun shugabannin ba. Ta haka dai muna addu'a Allah subhanahu wataala, Allah ya kawo yawan musulmai ɗauki, Allah ya taimake musulmai a zirin Gaza, Allah ya zamto gatan su, Allah ka ruguza kafirci da kafirai. Allah, duk wanda yake taimakon musulunci, Allah ka taimake shi. Allah, duk wanda yake kisisi ne da mugunta wa musulunci, Allah ga bayansa. Allah, raunin mu ya bayyana a gare ka. Allah, kai ne mai ƙarfi, kake ba da ƙarfi. Allah ka taimake mu, Allah ka taimake mu musulmai duk inda suke. Wa bi hadha al-qadr naktafi, wa subhanaka allahumma bihamdika.